Wasu 'yan fashin daji a jihar Neja da ke arewacin Najeriya sun ƙaddamar da wasu hare-hare a ƙarshen mako, al'amarin da ya kai ga kisan baturen 'yan sanda na Paiko da wasu 'yan sanda huɗu a ƙaramar hukumar Paikoro a jihar. Rahotanni sun ce an harbe tare da kashe jami'an 'yan sanda a daidai ƙauyen Kwakuti da ke kan hanyar Minna zuwa Suleja a ranar Asabar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da mutuwar baturen 'yan sandan da kuma jami'ansa huɗu a lokacin musayar wuta da 'yan fashin. Ya ƙara da cewa da misalin ƙarfe 11 muka samu rahotannin da ke cewa an ga wasu 'yan fashi a wajen ƙauyukan Kwakuti da Dajibbe da ke yankin Lambata suna ƙoƙarin kai wa wasu garuruwa hari a ƙaramar hukumar Gurara a jihar, inji shi. Daga nan aka haɗa runduna da ta ƙunshi jami'an 'yan sanda daga ofishin 'yan sanda na Gawo, Babangida da kuma Paiko, da kuma jami'an soji da 'yan sa-kai domin zuwa wajen da aka samu rahoton ganin 'yan fashin, inji Mr. Abiodun. DSP Abiodun ya ci gaba da cewa daga nan ne suka farwa 'yan fashin dajin inda suka kashe da dama daga cikinsu, yayin da wasu suka tsere da raunukan bindiga a jikinsu. Faisal Haruna, Yabanya 24.